Mugun Nufi, littafi na 62. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mugun Nufi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda bai ce komai ba suka nemi Dada suka rasa, yayi murmushi ya ce maganin ki zan dinga yi. Shatuna, mu ɗaura daga inda muka tsaya. Dawa ni Aisha ta faɗa tana zaro idanuwa. Oh, kin ɗauki huɗubar Dada kenan ko? A'a, ban ce ba. Ka ji an ce na yi baƙi, bara na je mu gaisa. Ta faɗa tana miƙewa. Ya yi dariya shi ma ya miƙe ɗauko mata Fa'ik ɗin zuwa falo. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata ni da ku, yanzu kuma za mu ɗaura nan take. A nan ta ga ƙawayen nata da Husna a zaune, Fa'as yana hannunsu, ta zo ta zauna suna gaisawa. Haɗa idanuwa Ahmad suka yi da Husna ya harare ta, ta ɗauke kanta don ma bata san ma hararta ma ta menene ba. Basu jima ba suka tafi falon, ya rage Husna da Mima sai Anti Libna. Anti ta ce, Husna, ki je wajen Ahmad mana, na ga aiki ya dawo, ki kai masa abinci da sauran abin da zai buƙata. Baki ta turo gaba kamar za ta yi kuka, ba ta son abin da zai raba ta da Fa'as ko kaɗan, shi yasa ma ko ta Ahmad ɗin ma bata bi ba. Allah ya saka mata son yaron nan tunda aka haife shi, don mata ma fi ɗaukarsa akan Fa'ik. Mami da ta riski magana ta ce, yau na ga ikon Allah, an taɓa samun mata mai gudun mijinta don ta yi ‘ya'ya. Husna dai kanta na sunkuye, Anti Lubuna ta yi dariya ta ce, gashi mun ganta. Mami ta ce, maza tashi ki je, an jima sai ki dawo, kullum kuna tare. Ba musu dole mata miƙe ta fita ba don mata so ba. Suka yi dariya dukkaninsu, ba su taɓa ganin shashashar kishiya kamar ta ba. Wannan ba ma sai da kissa ba, a banza ma za a ƙwace mijin daga wajenta. Lokacin da ta shiga a ɗakinta ta gan shi ya yi wanka har ma da canza kaya, ta kalle shi shi ma ya kalle ta. Sai ya ɗauke kai ta ce, na kawo maka abinci. Banzan kallo ya mata ya ce, ba na ci. Kai ta sunkuya ta ce, na yi maka laifi ne? Baki sani ba kenan ko? Ta ɗaga kai alaman e. Ya zo dab da ita sannan ya ce, in kin gano laifin naki sai ki zo mu yi magana, in baki gano ba kuma kar ma na ga kafar ki kusa da ni. Yana faɗa ya wuce ta. Da kallo ta bishi tana mamakin laifin da ta yi masa, ita kan ma bata san mata masa laifi ba. Sharewa ta yi duk da ma zuciyarta ma babu daɗin ji, ta yi masa laifi, to ko ma can menene ma ta yi masa ma ita kan bata sani ba. A haka ta tafi wurin Dada. Dada ta lura da ita bata da wata walwala kamar mata ɗazun, ta ce, Asma'u, laifi kika yi ne? Ta kalli Dada ta ce, babu komai, ki faɗa min ma gaskiya, bana son ƙarya, me ya faru? Ya Ahmad ne yake ta fushi da ni, ban san ma laifin da na yi masa ba kuma ya ƙi ya faɗa min. Dada ta yi murmushi ta ce, in dai ma Ahmad ne ai ba zai faɗa miki ba, sa'a kika yi ma ya sauko yanzu, ba dole ma ya fushi da Husna ba, tunda ma muka dawo ma gidan nan ma na lura ma da ke mantawa ma kike da shi, balle ma ki je inda yake. Kin yi ƴaƴa kin manta da ubansu, ai dole ma ya yi fushi da ke. Shiru ta yi, da ta ce, ki je ki bashi haƙuri ki kuma daina yin nesa da shi, kin ga yana son ki, baya son ya ga ba kya tare da shi. Da ya dawo ki je ki kai masa abinci, in ya ce babu abin da yake buƙata sai ki dawo nan, tunda dai ma kin ga Mima tana nan ita, amma ki daina nisantan shi, kin ji ko? Ta ɗaga kai alaman to, ta ce, yanzu ki ƙyale shi zuwa anjima sai ki je ki bashi haƙuri, na tabbata zai haƙura, sai kuma ki gyara. Ta amsa da to, suka yi ta hira kafin nan ta koma wajen Husna. A nan da take ɗan koya mata abubuwa da ya kamata a ce ta koya, abubuwa da dama dai irin yadda ya kamata a kula da miji. Da daddare Momi ma ta bata fura ta kai masa, don ita kan ma ta ƙoshi, ta cika cikinta da kayan marmari. Sai da ma ta yi wanka a ɗakinta sannan ta hau sama, don ta san yana ɗakinsa na sama. Kamar ma yadda ta yi tunani haka kuwa yana zaune yana ta aiki a laptop ɗin shi. Da sallama ya amsa, ta ƙarasa ta ijiye masa furar, ta zauna a gefensa ta ce, gashi, in ji Momi. Kai ya ɗaga mata kawai dai ya ci gaba da abin da yake yi. Kallonsa take yi kafin nan ta ce, kai haƙuri. Bai kalle ta ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Ganin hakan ya saka ta ɗauke laptop ɗin gabansa ta zaunar da ita kan cinya nata, ita kuma ta zauna akan cinyansa ta ce, ka yi haƙuri don Allah, ba zan sake ba. Nan ma banza ya yi mata, bai kula ta ba, ya ɗauke kai. Ta fara bubbuga ƙafa ta ce, don Allah ba zan sake ba, na san na yi kuskure, ka yi haƙuri. Ina ɗaukin ganin yarana ne shi yasa har ma na aikata maka ban sani ba, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Nan ma banza ya mata, bai kula ta ba. Sai ta kwanta a jikinsa ta ce, "Na fa baka haƙuri." Bai kula ta ba, har ma lokacin waya ma yake dannawa. Abin da ya sabar mata da shi ta fara masa. Ya ajiye wayar, ya lumshe idanuwansa, ya buɗe akan fuskarta. Ganin ya kalle ta ya janye bakinta ta ce, "Allah ba zan kuma ba, ba zan kuma yi maka ba, ka yi haƙuri ka ji, ba zan sake ba, ka yadda da magana ta Allah. Dan kin ga ma ina neman ki shine ma kike min wulakanci ko? Yaushe rabon ma da mu zauna haka ne da ke? Saboda kin ga ma na damu ne shi yasa hakan ko? To matata ta kusa dawowa, ai ba zan kuma kula ma da ke ba." Kanta ta sunkuyar ƙasa, jikinta ma yayi sanyi, ta ce, "Ba zan sake ba, kai haƙuri don Allah." Sanin za ta iya masa kuka ya saka ya ce, "Kina so ma na haƙura?" Ta ɗaga masa kai alaman eh. Ya ce, "To ki min ki fanshi kanki. Ki abin da za ki fanshi kanki." Kallon idanuwansa ta yi, ya ɗaga mata gira, sai mata koma jikinsa ta kwanta tana dariya. "Kin fanshi kanki, ki fanshi kanki fa na ce." Ya furta a hankali, idanuwansa a kulle. Ta zuba wa fuskarsa idanuwa. Tana son shi, tana kuma ƙaunarsa, shi yasa ma take son jikinsa kuma take son jininsa. Ba ta so su yi nesa da ita, don ita ta san Allah ma bai nufa za ta haihu da shi ba. "Ba kallo na ce ki ba fa," ya ba ta amsa har a lokacin idanuwansa a kulle. Kai ta sun koyar kamar ko da yaushe, ta fara nuna masa soyayyar da take zuciyarta. Nan take ta koma Husnan baya, ta fara baje masa salon salon abin da ta koya a rayuwar baya. Nan da nan ta gigita Ahmad, ta tashi a kan shi, ta tashi kansa, ta ninninka yi duk tunaninsa fiye ma da baya a zuciyarsa. Ta koyar da ƙaunar da yake yi mata ya ƙara ninninkuwa. Kallonta kawai ya iya dai iya bakin ƙoƙarinsa don ma ya ga ya tashi kanta shi ma. Sosai ma dan raguwa ce dai kan ba jaruma ba ita ko kaɗan ma, shi yasa ma yake kewar Mima ma ta wannan fanni, domin daga zaran ya fara abun nan kawai sai ya kalli ta fara laƙwas, musamman ma in abun ya riga ya kai inda ya kamata ya kai mata, shikenan shi kuma ya riga ya wuce ma inda ya kamata a ce ita gejinta. Kicici ne zuge zip ɗin riga take da sauri, amma ta kasa saboda ya cize gashi. Tana sauri ta fita ta je wajen 'ya'yanta. Tsaki ta ja kawai dai ta nufi hanyar fita, shi ko ya shigo. Baya ta yi yana binta, tana baya yana binta, har ma ta kai bango tana kallonsa ta ce, "Ka bani hanya na je wajen Mima dan Allah." Ta faɗa kamar za ta yi kuka tana kallonsa, domin ta ci uban ɗan banzan wahala. "Baki gama da ni ba fa, ina za ki je? Na fa yi maka breakfast kuma ka ci, ka tafi aiki kawai dan Allah." Jawo ta yi daga bango ya koma bayan ta ya riƙe ta ya ce, "Ban gaji da kallon ki ba." Ta ce, "Kai yaya, kawai dai ma kana so ka makarar da ni ne Allah." Yatsunsa ya saka a bayanta inda ma ba ta iya zuge zip ɗin ba, yana mata tafiya da yatsu a hankali ya ce, "Ina so ki gama da ni ne sai ki je koma ina ne inda kike so ki je, amma yanzu kan baki sallame ni ba. To me kake so in yi maka wanda ban yi maka ba? Ke nake so." Yadda ya furta sai da mata lumshe idanuwanta, gabanta ya faɗi. Ta ma kasa sabawa da kalmar "ina son ki" ko "ke nake so" daga bakin shi. Inda ma zai faɗa a sau dubu sai kuma gabanta ya faɗi sau dubu. Ta ji kamar ma lokacin ya fara cewa yana son ta. "Asma, kin zama wani ɓangare na rayuwata. So nake ba na so na ga kin yi nesa da ni ko kaɗan." Murmushi ta ce, "Ina jin alfahari a duk sanda ma ka ce haka. Mamata takan ce min akwai lokaci da za ki alfahari da kanki Husna, amma sai na ji kamar ma tana cewa ne lokacin ba zai zo ba. Sai gashi ma yanzu ya zo, ina ji kamar ni kaɗai ce mace a duniyan nan." Murmushi yayi mai sauti ya bata kyautar kiss a kunci ya ce, "In akwai abin da ya fi alfahari yana da kyau maki akan ki Asma. Ke ɗin daban kike a duniya, kina sawa na mamanta kaina gaba ɗaya." Hannu ta saka ta kulle fuskarta, ta saka hannuwanta da aka yi wa mai jego. "Ki daina jin kunyata. Ke ɗin ni ne, ni kuma ke ce. Babu sauran abin da zan ɓoye miki. Inda kin san baiwar da Allah ya yi miki, ko da ma ba za ki dinga ja min aji ba." "Ni na isa na ja maka aji yaya? Kana bani kunya ne sai na ga kamar ma ba kai ba. Da fa ko magana ba ka yi sosai, yanzu kuma ka zama na zama ɗan iska ko?" Ware idanuwa ta yi ta rausayar da kai ta ce, "Wallahi ban ce ba. Ki ma ce ai ba kya ƙarya Asma. Yanzu me ma zan samu kafin na tafi aiki ɗin?" Ta ce, "Babu komai."
Ya ce, "Yauwa, zaman gidan nan ma ya isa haka, Asma, ki koma makarantar ki, kullum ma yaran nan ma da su zaki kwana, karatu yana wuce ki. Sannan zan sama miki National Open University ki fara, tun da dai na ga English ɗin bakin naki yana ɗan tafiya ba laifi." Ta ce, "Ni fa bana ra'ayin karatun bokon nan, tunda ma na san ma wasu abubuwa ma ba sai na yi karatu ba. Ina so na yi suna a ɓangaren addini ko ina a sanni, shine kawai fata na. A ɓangaren bokon ma zaki sai ma ki zaɓi ɓangaren Islamic Studies, sai ki haɗa biyu kina so." Kai ta ɗaga alamar e. Ya ce, "To ko ke fa kin ga in har ma kika tafi bokon ma a nan ma za ki yadda duk abin ma da kake so a makarantar boko ɓangaren addinin ka to akwai. Babu abin da ba za ka iya kaiwa matakinsa ba a can. Za a fara neman admission this year, yanzu dai ki bani abin da zan samu kamun nan tafi ko?" Hakanan ya ci gaba da lallabanta, yana lallashinta, yana lallaminta, kuma kun san cewa mata da miji in an tashi neman abun lokacin kan babu abin da ba za a yi abun nan ba. Wurin lallami da rarrashi kan ana ta bi hanyoyi daban-daban, musamman ma mu da ba mu da wayo. Ta raɓa jikinta da nasa ta ce, "Babu ma abin da za ka samu to ai." Idanuwanta yake kallo, hakan ya kashe mata jiki, ta sunkuyar da kai. Ya ce, "Haka ma za ki ce ko? Haka ma za ki faɗa min ba? To ba damuwa." Murmushi ta sai shi ma ya ce, "Na san ma dama ba zan rasa ba ai, yauwa ma za a bani ma ko? Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ba yadda ta iya, ya riga ya gama mata wayo. Sai da ma ta fanshi makanta a lokacin, sannan ya ƙyale ta yi ƙarasa zuge mata zip ɗin ma, sannan ma suka fita. Mota ya shiga shi dan ma ya shiga cikin gida ya jima ma sosai ma ba zai koma ba, ita kuma ma ta shiga ma gidan. Tana shiga ta samu Mima ma a zaune tana cewa, "Yau dai Fa'as ya yi fushi baki zo ba sai yanzu," ta faɗa tana kallonta. Murmushi kawai ta yi, bata ce mata komai ba, ta zauna tana ɗaukan su, sannan ma suka gaisa da Miman, wajen su Momi ma suka gaisa, suka zauna ma ana ta hira kamar ko da yaushe. Bata saka musu baki ba, sai dai ma ta yi shiru kawai dai, in an yi abun dariya ta yi murmushi kawai, ba ta cewa komai. Suna nan zaune ana ta hira, Husna ta tashi ta ce za ta tana zuwa ta fita. Bata jima da fita ba Ahmad ya shigo falo yana kallon su Momi, ta ce, "Lafiya? Lafiya dai auta, na ganka wani iri?" Ahmad ya ce, "Ina Husna?" "Ta shiga gida yanzu." "Lafiya dai ko?" "Ba lafiya ba Momi. Prison ɗin da mahaifinta yake ciki ne gobara ta tashi, mutane da dama sun mutu, ciki ma har da mahaifinta." Ya faɗa a sanye yana kallon su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da suka faɗa gaba ɗayansu. Husna da ta shigo ta riski maganar ƙarshe ta ce, "Menene ya faru?" Juyawa yayi yana kallon ta ya ce, "Husna, zauna ki natsu." Ya faɗa. "Zan riƙe ta." Ta yi baya ta ce, "Na ji ka ce mahaifina, me ya same shi? Shi yasa na ce ki zauna ki natsu zan faɗa miki." "Ka faɗa min to dan Allah." Ahmad ya kalle su sannan ya kalle ta ce, "Baba ne Allah ya karɓi rayuwarsa." Nan nauyin ajiyan zuciya ta sauke, ta yi baya kamar za ta faɗi, ya yunƙura zai riƙe ta, ta dafa bango idanuwanta a kulle. "Duk mai rai mamaci ne Husna, ki masa addu'a a yanzu, baya buƙatar kukanki ko kaɗan." Momin ta faɗa tana ta kallonta da tausayi. Idanuwanta ta buɗe suka koma suka yi wani kala. Lokaci ɗaya muryar na rawa ta ce, "Ina aka kai gawarsa?" Gagarumin tausayin ta yi kuma ji yana binta da kallo ya ce, "Ki haƙuri Husna, baba yana daga cikin waɗanda gobara ta ƙona, ko gawarsu ba a gani ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ta furta kawai, daga nan bata sake sanin ma inda kanta yake ba. A falo aka kwantar da ita akan kujera, Mima na gefenta tana hawayen tausayinta, hannunsa na cikin nata, an samu numfashinta ya dai dawo daidai. A hankali ta buɗe idanuwanta ta gansu zagaye da ita, abin da ya faru ya faɗo mata ta ce, "Don Allah ka ɗauke ni mu je, ko da tokar baba ce ina son gani. Ba na so ya yi mutuwa irin wannan, na san shi mai laifi ne a duniyan nan, amma na so a ce yana daga cikin mutanen da za su samu rahamar da za a yi masa sallah. Na so a ce yana daga cikin mutanen da za a yi wa sutura. Na so a ce yana daga cikin mutanen da za a binne a cikin kabarinsu. Ya mutu ba gawarsa, ya Allah," ta furta cikin kukan da ya zo mata lokacin. Ahmad kamar ya zubar da hawaye ya ce, ba a fidda rai da rahamar Allah Husna, ko me ya aikata tsakaninsa da wanda ya halicce shi ne, kuma ma ba a shiga tsakanin bawa da Allah, domin Allah gafurur rahim ne. Babana ya mutu, babana ya mutu, ya tafi shi ma ya bar ni, ya bi mamata, bana da uwa bana da uba, saura ni kaɗai na rage a rayuwa. Ina ma ni ma Allah ya ɗauki raina na mutu na huta, bana son rayuwar nan ko kaɗan, ta ma fita daga raina. Tana kuka tana faɗin haka. Kafin ya yi magana sai ta zabura ta miƙe, ya riƙe ta ta ce, "Ni dai kan mu je, ina so na ga tokarsa, zan masa addu'a. In kowa ma ya ƙi shi, Ni ina son shi, shi ne kaɗai da ni. Don Allah mu je ka kai ni, mu je ka kai ni. Abin da take ta faɗa kenan a gigice kamar wacce hankalinta ya bar jikinta. Kuka Mima take sosai, ya kalle ta ce, duba cikin maganinki akwai na bacci, ki ɗauka min da sauri. Ba ta cikin hankalinta ita ma. A hankali Miman ta miƙe ta shiga ciki, jin kaɗan ta dawo ta bashi ya saka mata a baki, har a lokacin ma juya kai kawai take. Ya zuba mata ruwa ta haɗiye da ƙarfin tsiya. Babana, babana bai mutu ba, yana inda yake, ka daina cewa ma ya mutu. Mummy kin ji wai ya mutu, ya za a yi ya mutu ya bar ni? Shi kaɗai ne fa da ni fa, bayan shi bana da kowa, ta ya ma zai bar ni? Ba zai tafi ba, ko momi? Yana nan ko? Ta rinƙa yin maganganu wanda ma ba za ka gane ma ina ma maganar ta dosa ba. Abin da take faɗa kenan tana kallon so, hawayen da momi ma take ɓoyewa kawai ya zubo, ta yi saurin barin wajen, tausayin Husnan ya ratsa ta har cikin kwanyan kanta. A hankali kuma ta yi shiru, bacci ya ɗauke ta, ya koma ya sake hannuwanta yana kallon ta, ya koma gefe ya zauna. Duk su Abba suna tsaye suna kallon me ake. Abba ya kalle shi ya ce, ka yi gaggawar sanar mata Ahmad, dole hankalinta ya tashi. A natse kamata ka faɗa mata ba kai tsaye ba. Shiru yayi kawai dai, amma ji yake kamar ma ya zubar mata da hawaye saboda tausayinta da yake ji. Dada ma kuka take sosai ta ce, wannan yarinya tana ganin jarabawa a rayuwarta. Allah ya kawo mata sassauci a lamarinta. Suka amsa da amin, ana kallonta tana ta bacci. Har yamma ta yi sosai ma bata farka ba, zuwa lokacin su mama da umma ma sun iso wajenta, dan ma sun samu labari da suka zo bacci suka samu ma tana yi, suka zauna ma zaman jiranta ta farka, amma bata tashi ba. Sai bayan sallar isha'i sannan ta motsa, ta buɗe idanuwanta a hankali tana kallon falo. Kanta ne yayi mata mugun nauyi, ta dafe kai ta ce, wash kaina. Abin da ya ja hankalin su kenan, kowa yayi wajenta aka tsaya, amma har a lokacin idanuwanta bai buɗe duka ba. Yunkurawa ta ta miƙe zaune tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, suka haɗa idanuwa da mama ta ce, mama, ke ma labarin rasuwar baban kika ji? Kai ta ɗaga mata alaman eh, sai ta ce, bai fara su ba, ina ji a jikina, kar ku yi masa fatan irin wannan mutuwan mana. Ƙofa ko fa gawarsa fa ba a gani ba, ku ce min ya mutu, ni yayi wa laifi kuma na ce na yafe masa, me yasa ma zai min irin wannan wulaƙantaccen mutuwar? Mama ta dawo kusa da ita ta rungume ta tace, kul kar na kuma jikin ce haka Husna, in rai ya ɓaci hankali baya gushewa, kar abin da ya same ki saka ki sabo a maganar ki, akwai wanda ya wuce hukuncin Allah ne? Babu shi. Fashewa ta yi da kuka ta rungumo mama sosai, ita ma ta ce, da gaske dai ya mutu mama, me yasa ma zai bar ni bayan ina son shi ne? Wallahi ko baya tafiya baya magana ni zan kula da shi, haka nake son shi, shi kaɗai ne da ni yanzu. Na zama ni bana da uwa bana da uba. Umma ta ce, baki yadda ma da kaddara ba ne Husna? Na yadda umma, amma tawa kaddarar ko da yaushe daban ce da ta mutane. Mahaifina fa ya mutu ko arzikin ganin gawarsa ba a yi ba. To in ban yi kuka ba me zan yi umma? Me zan yi in ban yi kuka ba? Har yanzu ban jikin masa addu'a ba Husna, ina ilimin na ke tafi har ma za ki ci gaba da irin wannan maganganu, ire-iren su baya da amfani. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Suka amsa da amin gaba ɗayansu kafin ta ce, mama, ni ma mutuwa zan yi, ina ji a jikina zan bi mama da babana, mutuwa zan yi nima. Mama ta ce, za ki mutu, kowa zai mutu, amma sai lokaci yayi. In lokacinki bai zo ba, ba za ki mutu ba, wahala ba ta kisa. Kuka take sosai tana faɗin, mama ƙirjina zafi, ƙirjina mama. Sake matse ta tayi a jikinta tana hawaye, ita ma tana faɗin, ki taimaka mata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ce su Abba su yafe masa, ya bar duniya da haƙƙinsu a kansa. Don Allah duk wanda ya yi wa laifi ba don halinsa ba don ni ku yafe masa. Ta faɗa kukanta na ƙara ƙurewa sosai. Abba ma yana wajen tausayinta yake ji sosai, hakan ya saka ya ce, dukkaninmu mun yafe masa Husna, kuma muna nema masa rahamar Allah. Allah ya gafarta masa, ya ji kansa, ya saka yana aljanna. Kuka take sosai a jikin mama. Ahmad yana gefe yana kallon ta, ji yake kamar ma ya jawo ta jikinsa ya rarrashe ta, ko za ta daina wannan kuka da take. Mama ta ɗago ta ce, ki tashi mu je ki sallah, ana bin ki sallah da dama. Husna ta ce, sallah sai da ma natsuwa, ni kuma ma bana da natsuwar da zan yi ta mama. Haƙuri zaki Husna, Ahmad ku je da ita don Allah ta yi sallah. Momi ta faɗa tana kallon sa. Kamar jira yake yi matso kusa da ita ya kalle ta, ta kalle shi, ya saka hannuwa ya ɗago ta ta yi baya za ta faɗi saboda jiri, yayi saurin taro ta, suna takawa a hankali suka fita daga falo. Umma ta sauke numfashi ta ce, a rayuwa shi yasa ake so ka aikata aikin alkhairi a rayuwarka. Yanzu me amfanin rayuwa irin ta mahaifiyar Husna?
Irin ta mahaifin Husna. Komai da ya aikata gashi ya dawo kansa, kuma ya yi mutuwar wulaƙanci, domin ka mutu ma a binne ka rahama ne, gashi ko tokarsa ma ba a gani ba. Ya Allah, ka tsarkake mana zuciyarmu, ka saka mu yi kyakkyawan ƙarshe. Duk suka amsa da amin. Da ta ce ita da za ku tafi Kaduna ɗin nan. Da ta ce da ita za ku tafi Kaduna ɗin ne? Mama ta ce wa ta sani a dangin mahaifin nata, in ba dan lokacin aurenta ba babu wanda ta sani. Ba neman ta suke ba saboda mahaifinta. Yanzu in mun je Kaduna ɗin ma ana mata gaisuwa, tunowa da abubuwa ma da suka wuce ma za a dinga yi, a kuma tayar mata da hankali. Gwara ta yi zamanta ma a nan, duk ma mai son yi mata gaisuwa ya kira ta a waya ko kuma ya tako ya zo inda take. Abi ce gaskiya ne wannan magana, hakan ya fi zama, babu ma abin da zai mata ma sai damuwa. Umma ta ce haka ne, Allah ya sa mu dace. Aka amsa da amin. Daga haka ma suka yi sallama suka tafi gidan ya Haruna. A gidan ya Haruna ne kuma na ce za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba, wato littafi na 62, don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta dai labarin yana nan yana tafiya, wanda mun kusan kawo shi ƙarshe. Domin jin yadda za ta kasance ku dakace ni a littafi na gaba.